Kuma suna ganin cewar to ai shi wannan ba shi ne aka haramta a ɗauka ba. Kuna tare da ni? Wanne ne aka haramta? Na zane. Da haka wanne ne mai laifin? Shine wanda annabi yake nufi, wanda aka zana ko aka sassaka. To su kuma da abin da suka dogara da shi ke. To kaga wanda ya tafi akan wannan ra'ayin da fahimtar, ga abin da ya dogara da shi. Allah gane da mu. Wai idan mutum zai ba da zakkar amfanin gona sai ya kai buhu 10 ko 10. Buhu 6 da wani abu ko 7 ne ko? Kwano 300 ne yayi. 40 40 sau nawa ne zai bamu? 40 biyu 80. 40 biyu 160. Wata 40 ɗin guda biyu. Buhu nawa? Buhu 7. To duk wanda ya yi amfanin gona ya kai buhu 7 wanda ake cire mai zakka, to sai ya raba shi. Idan noman ruwan sama ne sai ya kasa shi kashi 10. Buhu 7, 40 40 ɗin nan sau 7 ita ce wato kwano dai 300 ko? Buhu 7 ɗin ka raba shi zuwa 40, a kashi 10 kai, sorry, sai ka ɗau kashi ɗaya shine hakkin Allah. Idan na noman rani ne kuma bayi, to wannan kashi 1 a cikin 10 za ka cire rubu'ul ushri, sai ka kasa shi kashi 4, sai ka cire kashi 1 shine hakkin Allah, sauran ka mai da shi cikin kayanka. Shi amfanin noman rani, amfanin noman rani bai da zakka mai yawa kamar amfanin damana. Kun san illa ko ba sai na yi bayani ba. Na damana Allah ne ya shayar ko? Shi ma na ranin Allah ne ya shayar. Na san ku ai za ku ce to wani abin da nake nufi. Abin da nake nufi bai kashe kuɗi ba wajen kawo ruwan. Amma na rani fa ya sayi inji, ya sayi mai, ya sa tiyo, ya tsaya ya jira, ya yi ta faffasa wuri ruwa yana bi, kaga ya wahala. Ko ya ɗebo, akwai inda ma da dabbobi suke ɗebo ruwan su bayar. To shi yasa aka ce zakkar an sauƙaƙa, shari'a akwai sauƙi. Akwai waɗanda za ga wata tambaya kenan, wanda ana yin sallah in an yi ruku'i sai su taho da gudu suna haki sannan sai su yi ruku'i. Annabi ya hana irin wannan tsari a sallah. Idan atitum ila salati, in za ku zo sallah, fatuha wa antum tamshun ko wa alaikum bis sakina, wa alaikum sakina. Ku zo wa sallah kuna cikin nutsuwa kuna tafiya. Wala ta'tuha wa antum tas'un. Annabi ya ce kar ku zo kuna gaggawa. Fama adraktum fasallu, abinda ku samu ku sallata, wa ma fatakum fa atimmu, abinda ya kuma ce muku kuma ku cika ta. Shikenan. Sallar ta yi, amma an saba annabi a ciki saboda an zo babu sakina babu nutsuwa a ciki. Amma sauri mutum zai iya yin sauri, rugawa da gudu ne wannan ba hankali a ciki. Amma sauri ka ɗan ɗaga ƙafa don ka samu wannan ba laifi, wanda dai cikin nutsuwa ka zo. Da haka haramun ne aikata haka. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya tare da imani. Tambaya ta anan shine menene hukuncin wanda zai zo masallaci ya tada sallah lokacin jam'i bai yi ba, sai ya yi tasa kawai ya tafiyarsa saboda wani uzuri? Shin yana da sallah? To ai ka ce yana da uzuri. Ita shari'a tana accommodating uzuri. Sallarsa ta yi da shi da wanda suka yi tunda yana da uzuri, sai dai baka faɗi meye uzurin ba. To in uzurin ne karɓaɓɓe ne a wajen Allah babu laifi, in kuma son zuciya ne to ya saba Allah saboda me?
Ba a so, malaman fiqh sun hana, sun haramta yin jam'i biyu a masallaci, musamman inda niyyar ƙin limami da yake yin sallar ko ba a shiri da shi ko ba a son sa ko na. Me dalilin ku? Suka ce ai yana kawo rabuwar kan musulmi, duk abin da zai kawo rabuwar kan musulmi haram ne. Da haka wasu suka toshe ƙofar, ba za a yi jam'i guda biyu ba, sai dai wanda ya makara. Wannan an sai yana da uzurin makara. Amma mutane su zo ainihin lokacin tada sallar masallaci bai yi ba, su zo su yi tasu sallar ba uzuri, wannan ya kamata a hana su saboda me? Fitina. Amma akwai uzuri, wataƙila an yi wata mutuwa ne za su je wata jana'iza, wataƙila suna kan hanya ne mota tana jiran su, kuma lokacin tada sallah a masallacin saura minti 20 ko saura minti 10. Haka wannan duk azhar ne makbula, sai su jam'in su. To amma shi ma an fi son su koma gefe inda ba zai ɗauki hankali ba. Ba a zuwa inda liman, asalin inda liman yake, wani ya zo ya kabbara ya jam'i, sai dai masallacin kasuwa ne. Amma masallaci wanda yake ratibin masallaci, to sallah ɗaya ne ake yi, sai dai inda uzuri. Akwai uzuri yanzu kamar a wasu, wani ɗalibi na yana gaya Amerika, Ingila da sauran ƙasashe na Turawa nan, saboda yawan musulmi da suke da kuma bambance-bambancen wuraren ayyukansu da lokutansu da kuma matsin masallatan da suke da shi, ba zai iya ɗaukansu gaba ɗaya ba, kuma zai iya yiwuwa su toshe hanyoyi da waye, kuma hukuma ba za ta basu ba don ba ƙasar musulunci ba ne. Kun san ya suke yi? Sai su raba sallar juma'a biyu, su ce liman na farko ya zo ya hau ya fara huɗubarsa 12:30 daidai, ya tsaye da sallarsa ƙarfe 1 daidai. In sun gama duk su fita da matansu da 'ya'yansu gaba ɗaya. Second sallar juma'a da za a yi, ita kuma za a fare ta ƙarfe 1:30 daidai. Liman zai hau ya fara huɗuba a idar da sallah ƙarfe 2 daidai. The same masallaci, the same wajen liman ɗin. Me dalili? Yawansu ba za su iya ɗaukan wurin gaba ɗaya ba, ma'ana wurin ba zai iya ɗaukan su ba. Sannan hukumar da suke rayuwa a ƙasar ta ba za ta taɓa yadda a toshe mata hanya don za a yi ibadar wani ba. Wannan kuma ba wai sai musulmi ba, ko kirista ko musulmi ko ma waye, ba zai karya musu doka ba. Ku san yadda za ku yi. Da haka haka suke yi da yawa cikin ƙasashe na Turai. Kaga wannan ana yin jam'i guda biyu, amma akwai uzuri ko babu? Akwai uzuri. Da haka idan akwai uzuri za a iya jam'i, amma dan ƙiyayya da gaba da kuma kawai kai baka yarda da lokacin sallar masallacin ba, ka zo ka haɗa jama'arka kana yin sallah kullum kafin a tada sallah a masallaci ka fara wani jam'i, to wannan kam ya kamata a shirya a yaƙe ka da gaske saboda fitina ka kawo. In kana so sai ka yi a gidanka ko ka yi a ƙofar gidanka, shi kenan ba wanda zai ma magana. Malam, ka mana bayani akan idan liman yana jan musalla sai da ya yi raka'a ɗaya sai ya tuna ba shi da alwala. To malam, yaya matsayin wannan raka'ar take? Sai ya fita, shi tasa ce ta lalace. In ya fita alwalarsa ta karye kenan. To sai ku ku jona wani mai alwalar sai ya wuce. Yanzu a lokacin laifin yana kansa ne shi kuma ya fita, ku sai ku yi sallar ku, ku kammala. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya tare da imani. Idan rigar da mutum ya saka mai hoton a ciki take a ɓoye fa, kamar singileti ce kuma da hoton a ciki, abin da ya fi kyau kar a saka ta, kar a yi amfani da riga mai hoto kwata-kwata a yi sallah. Amma abin da zai ɓoye munin in aka lulluɓe ta aka rufe ta, kaga ai babu hoton ko an lulluɓe hoton, to wannan da ɗan dama-dama. Kamar hoto ne da yake jikin gini za a yi sallah, sai aka saka masa labule aka rufe shi, kaga ai ba a ganinsa. To wannan sun ce ya halatta a yi sallar a haka. Ina fata ana fahimta. Sai ce Yace hoton da aka ɗora akan waya shi ma haka ne? A'a, ba haka ba ne, shi ya a rufe yake, shi ba a rataye yake ba, shi a rufe yake. Allah ƙara wa malam lafiya da imani. Idan mutum yana sallah ba a son komai ya gifta ta gabansa. Dan Allah malam, muna son ƙarin bayani a kai. To wani bayani? Kar in ka zo yin sallah kada komai ya wuce ta gabanka. Komai. Ma'ana Allah kake ganawa da shi. Innal musalli yunaji rabbahu. So me yasa aka hana wani abu ya gitta a gabanka? Saboda ai duk abin da kana sallah ya gulla ta gabanka zai fizgi tunaninka ko yaya. Saboda a lokacin ƙwaƙwalwarka za ta ce ga mutum ya wuce, ga akuya ta wuce, ga dabba ta wuce, ga wani ya wuce. To wannan ɗauke maka khushu'in da za a yi, ɗauke maka tunanin Ubangiji za a yi na ɗan wannan lahaza ɗin, shine aka haramta. Ba a so ne ka yi abin da zai ɗauke hankalinka a sallah, shi yasa aka hana. Yanzu manzo Allah wata rana ya zo yana yin sallah, ‘yar ƙaramar dabba ne a gidansa ta zo tana wucewa. Yana yin sallah da yayyayi kar ta wuce, dabba fa, kawai sai ya ƙara tattakawa gaba, sai ya haɗe jikinsa da gini. Kamar misali yana sallah a haka, nan gini ne, sai ‘yar akuya ko ɗan kwikwiyo ya zo wucewa, ko kaza ko wani abu zo wucewa, yayyayi kar ya wuce, kawai sai haka, sai haɗe, sai ya wuce ta me? Ta bayansa. Saboda haramun ne mutum yana sallah a gitta ta gaban shi, haram ne. Amma ka duba abin tausayi a masallatan mu malam, mutum kurin zai tashi sallar nafila sai zo tsakiyar masallaci, ko hularsa bai sa ba, ko wani sutura bai sa ba, sai kabbara ya jawo mutane laifi. Kai kuma kana sauri za ka wuce. Wani ya zo ya kabbara sallah shi kadai a tsakiyar masallaci ana ta wucewa, duk wanda ya zo sai haka, duk wanda sai haka. Wani ya ce ya kabbara, ya buge shi ya wuce. Shi ka san hujjarsa shi wannan, me yasa za ka zo kan hanyar mutane kai sallah? Yanzu kamar mutum ya zo ƙofar masallacin nan, wai shi sunna ne, wai duk wanda zai wuce sai haka. To me yasa za ka, in dai ba cika sallah kake ba, cika sallah kana da uzuri za a jira ka, amma nafila ka zo bakin hanya kuma ana fita. Shi yasa akwai riwaya da ta zo ta daga cikin malamai, in ban manta ba riwayar Ibn Khuzaima ko waninsa, cewa duk wanda ya zo yin sallah bai sa sutura ba, ya kabbara sallah bai sa sutura ba, ko bai tsaya a gaban amudi ba, ka wuce ka rabu da shi kurum, laifin shi yana kansa. Saboda me? Suka ce ai annabi ya faɗa a hadisi cewa kada ɗayan ku ya yadda ya sallah sai da sutura. Yanzu a nan wa ya fara saba wa Allah? Shi wanda ya kabbara sallan babu sutura. Da haka duk inda mutum zai wata nafila to ya tabbatar akwai wani abu a gabansa da zai hana ya wuce. Ba wai ina goyon bayan cewa dan mutum ya zo yana sallah bai sa sutura ba ka tsallake ka wuce ɗin ba ne, a'a. Duka malamai ku gane, ku fahimci hadisin, bayanin da suka yi akan ture mai sallah, ai ture wanda zai wuce gaban mai sallah, wanda ya zo zai shiga tsakaninka da suturarka ne. Ba sai ku kun fahimce ni. Ba wai annabi ya ce wai mutum yana sallah haka kawai sallah a buɗe ba. A'a, idan ya zo ga suturarka kuma ya nemi ya wuce tsakanin kai da suturarka, to ka yaƙe shi. Shine manzo Allah ce falyuqatilhu, muttafaqun alaihi. Ka yaƙe shi. In ta kama ka rungume shi, ka ɗebe shi, ka zuba ka faɗa, ka zubar da shi a can gurin, ya halatta. Amma yaushe? In ya saka sutura. To a nan gurin shi ya fara saba annabi. Ya zo yana sallah ba sutura, kuma yana da hujjar ya yaƙe ka, ba yi da shi. Amma girmama sallar da yake yi, mutunta ibadar da yake yi, sai ka kewaye ka wuce. Menene iya ƙiyasin da za ka kewaye gaban mai sallah? Shine sai ka ƙiyasta kamar tsawonsa, ka ba shi kamar iya tsawonsa, sai ka kewaye. In ya biyo ka sai ka gudu ka wuce.
To ai gaskiya ne. A to yanzu misali bari in tambaye ku, mutum ya zo ya kabbara mana sallah, yana can sahun ƙarshe sai kabbara mana sallah, yanzu ina nan ba zan wuce ba? Iya tsawonsa ƙarshe dai shine ko da zai sa sutura iya nan ne ko, to laifin ya ƙare gare shi tunda ya zo yi sallah bai saka sutura ba. Malamai duk sun yi bayani a babin sutura a cikin sallah. Da haka shi yasa sabon annabi aka ce in dai an zo za a yi nafila, rige-rige suke, kowa yana neman irin wannan fila ɗin. A masallacin Annabi akwai filoli, shi yasa har yanzu ga masallacin Annabi an yi maintaining filas filas ɗin saboda amfanin su a rinƙa yin sallar nafila a bayan su. Da haka ba daidai ba ne, kuskure ne mutum ya zo kan hanyar mutane ko tsakiyar masallaci kuri kan bara sallah. In ba haka ba ya saka ko wani abu dai haka wanda zai zama masa mai sutura. Allah ganin da mu. Wannan ta ce wai ita ce suka samu matsala da ita da mai gidanta, ya daina yi mata magana, ya daina kula ta, sai dai ita ta yi masa. Sai da ta masa magana sai ya ce mata kowa fa zaman kansa yake a gidan nan. To hajiya, sai dai ki fara haɗa kaya kenan. To hajiya dai ta aiko tambaya, ta ce ita fa wannan kalmar bata gane ta ba. Ta ce wannan kalmar saki ne koko dai yayi malam? Ba saki ba ne, matsoraci ne mai gidan naki. In saki zai yi ya faɗa mana, ya ce ki tattara ki tafi, ya sake ki. Yana gigita ki ne, Allah sa kuma ki gigita ɗin. Mun sha faɗa a karatu don ku huta ku riƙe malam. Shi saki a shari'ar musulunci, wato sakin da babu saɓani a kansa, akwai kinaya, akwai sarih, akwai gairu sarih, duk a cikin littafin fiqh. To amma dan mu huta, sakin da babu wani saɓani shine at-talaqu sariha, sakin da ya fito fili, shi wane wane ya sake wance, ya yi amfani da kalmar saki, shi wane wane ya saki wance. Wannan sarih ne, la yahtaju ila ayi ta'wil, bai buƙatar wani fassara. Sai ka ji yanzu misali in ya ce mata shi wane wane ya saki wance, sai ta rubuta wani takarda ta ce wannan ana nufin saki ne ko ba saki ba? Limadha? Li'annahu sariha, saboda sakin ya fito fili kenan. Duk kalmar da ba sarihiya ba ne, to sai an nemi interpretation ɗinta, fassararta a wajen wanda in sakin. Tashi ki tafi gidanku, sai an tambaye shi kana nufin saki ne? Zai iya cewa eh, zai iya cewa a'a. Ba ni ba ke, ba saki ba ne. Kowa zaman kansa yake a gidan nan, ba saki ba ne. Je ki nemi wani mijin ba ni ba, ba saki ba ne. Aurenmu ya ƙare yau, duk ba saki ba ne. Kar ki sake zuwa inda nake, ba saki ba ne. Ni ba da buƙatar ki a rayuwata, ba saki ba ne. Duk barazana ne na mazaje matsorata da ba za su iya fitowa fili su yi sakin ba. To amma wani lokacin mace kakan iya gigita ta. Ku yi haƙuri mata, kuna da albarka, kuna da amfani, saboda tana da taurin kai. Ka jefa mata wannan kalmar, ka ci gaba da harkokinka kawai. In kaga ta tattara kayanta ta tafi gida, kaga ba za ka iya ba, ka bi kayarka. Wani ai ya ce tashi ki fita ki bar min gidana. Ta ce alhamdulillah, ta haɗa kayanta ta tafi. Ai yana fushi, ya ce wannan fa mahaukaciyar fa, ita fa ta ɗauka saki nake nufi, bari dai in je in bi ta. Da kansa shi ya kore ta, shi ya ce ta dawo. Wallahi irin wannan wulaƙancin mata suke mutane. To ba zan ce wulaƙanci ba, shi ai wai faɗa ya namiji ne, wai ke da nace ki fitan kuma sai kika fita, ke ba kya ganewa? Wani ya ce wa matarsa, in kika kuskura kika tsallaka ƙofar gidan nan a bakacin aurenki, in kin fita a bakacin aurenki. Wallahi malam yana fita ta fita. Ya dawo ta ce ka ce in na fita bayan ka fita a maimakon aurena, to ina fa shaida maka na fita, na je na dawo, na daɗa ma fita.
Ya ce ai mahaukaciya ce ke, shi yasa ba auren kika damu da shi ba. To ban saka ba. Shirme. Wallahi matan wannan zamanin malam, ku daina gaya musu irin wannan kalmar. Mace, musamman mace in ta rena ka, duk abin da za ka faɗa wallahi ka faɗa, ta san da ƙafarka za ka dawo. Kawai ka san dai hikimar da za ka yi, ka yi barazanarka a gidanka. Akwai hanyoyin gyara su da yawa, ba zan faɗa ba yawwa, amma dai irin wannan maganar da za ka zo ka faɗa kai da kanka, ka je wurin kawunta, a'a to ai kai ka ce a bakacin aurenta kuma ta fita, to ai malamai sun yi bayani. Za ka ga shi zai zo da kansa yana neman malamai, to yanzu malam ni wallahi raina ne ya ɓaci, amma Allah ya sani ni kawai faɗa na idan kar ta fita, ni wallahi ba niyya ta saki ba. To ba ta saku ba. Duk kalmar da mutum ya faɗa in dai ba cewa shi ya sake ta ba, to ba ta fasa ku ba, yana buƙatar me? Fassara. Waye zai fassara? Mijin shine zai ce ga abin da nake nufi. Kaddara yana nufin sakin ne kuma ya ce a'a shi ba saki ba ne, laifi yana kansa kuma aurensa halal ne, ta zamanta. Kun fahimce ni? To Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.